خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Uwa, kamar yadda sanarwa ya gabata, yanda na ce cikin ikon Allah insha Allahu wannan lokaci zan gabatar da karatun da muka saba gabatarwa na ruwayoyi guda 70 wanda aka rawaito daga Sheikh Ahmad Tijani, wanda ƙarya ne wa Allah wa manzansa. Wanda ina jin in ban manta ba yau muna halka ta 11 kenan cikin ƙarerai, wanda 'yan uwa suna bibiyan mu ba da ƙofa tun daga ƙarya ta ɗaya zuwa ta inda muka tsaya. Dukkanin abin da kake da cewa ƙofa a buɗe take ko da ya wuce ka. Abin da ya sa muka gabatar da wannan karatu cikin wannan safiya, kamar yadda na ce yau na ga ɗaya daga cikin malamanmu abokan tafiya wanda aka fi sani da Sheikh Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata, akwai karatu wanda malam ya saba yi na Jawahirul Ma'ani cikin wannan feji da kuma fejinsa da fejin Dabo TV da kuma Sunna Tafarkin Gaskiya da kuma Isha FM, wanda dukkanin cikin wannan kafafen idan ka bibiya ɗan uwa zaka samu wannan karatu. Saboda kada mu raba ƴan uwa hankali, shi yasa na ga cewa ya kamata na gabatar da wannan karatu a wannan safiya, na canja lokacin saboda ba wa malam dama. Haka kuma ba shi kaɗai ba, duk wani malamin mu wanda yake da karatu zai sanar, to mu za mu yi haƙuri wanda mu muke yi kullum, za mu yi haƙuri mu canja lokaci mu ba shi dama ya zo ya yi baje kolin ilimi. Allah ya malam gamdakatar, Allah ya datar da shi, Allah ya saita harshensa bisa faɗin gaskiya da kuma fahimtar gaskiya cikin abin da zai karanta. Ina ganin zan ɗan sa mana wani ɗan karatu na Dr. Sani, wanda wannan karatun haka zaka ga in ka lura a Dabo TV, Dabo TV zaka ga ana sa wani audio na karatun Dr. Sani masu mahimmanci, kamar yadda a safiyar nan ma wanda suka bibiye mu cikin Dabo TV za su ga an sa wannan karatu. Zan ɗan sa mana mu ɗan ji, sannan kuma na zo kafin lokaci ya cika. Akwai sauran lokaci idan kun lura, shi yasa akwai sauran lokaci. Gashi zan ɗan sa mana malam ya yi mana ɗan karatu daidai gwargwado kafin
الأمور التي كانت تدور في قلبه وقت فهمه. Malaman ilmin nafs psycho fil ibadati abrazuha al samu da kasa a hankalin su da mutum yakan kai da haka. Kai ibn al-Mulawwih wanda ya fi shahara da Majnun Laila, saboda tsananin san Laila da yake yi kuma an hana shi a ba shi aurenta, har ya taɓu ya zama da duk batunsa ba abin da yake yi sai magana Laila. Laila Laila. Yamurru ala diyari ila diyari Laila. Uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara. Wa ma hubbu diyari taghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Yawo yake kufai kufai duk inda dangin da suka yi cirani suka tashi zai zo wurin ya dinga sumbantar katangar wurin kawai. Yana bi ya tsotsi wannan katangar. Ya ce wa ma hubbu diyari, bi ba garin da katangar ne nake so ba. Ba su suka yi min kafafa a zuciya ba, walakin hubbu man sakana diyara. To gaba ɗaya ya hauka ya shiga daji, haka har ya mutu.
Faqad yazunnu annahu huwa mahbubuhu, har ma ya zata shi shine wanda yake so din, ya haukace sai zata shi shine wannan din ma. Yace kamar yin karo, kamar yadda ake faɗa, anna rajulan, wani mutum, alqana sahu fil yami, kawai ana tsaye ga ya faɗa cikin ruwa, cikin teku. Fa alqa muhibbuhu nafsahu khalfahu, shi ma mai kansa sai kawai ya bi shi a baya. Fa qala, sai shi wancan wanda ake
Wannan karatun da kuka ji Dr. Sani, Allah ya ƙara masa lafiya, yake gabatarwa, karatu ne na littafin Al'ubudiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda yake gabatarwa. Da haka akwai abubuwa na raddi wa 'yan bid'a da kuma jahilci da rashin fahimta. In ka saurara da kyau za ka ƙaru. Shi yasa na ɗan fara danna mana kafin lokacin mu ya kai.
So din ya ce ana waƙa ni faɗa ne fa, ba fa da gangan na faɗa ba, ko ne ma auka aka kalbi kai ko ne ke ka? Qala gibtu bika anni, ni na ɓaci da kanka, saboda ka bana gani kai nake ganin ni kai ne, ni ne kai. Fa zanantu annaka anni. To, waɗanda suka kai irin wannan matsayi a sun samu na kasa a hankalinsu. Ibn Taymiya yana ganin ayi musu uzuri in sun yi wasu maganganu a cikin halin hauka ba, ko a ce wani ma ya kwaikwaye a yi musu uzuri a ce ba sa cikin hayyacin su suke faɗar waɗannan maganganu. Akwai wani malami, Dr. Ahmad Lo, yana da wani littafi Taqdisul Ashkhas fi Fikr Sufi. Ya yi rubutu, shi yana ganin gaskiya irin waɗannan ma bai kamata a ba su uzuri ba. Yana ga Ibn Taymiya ma ya sassauta musu. Shi abin da yake cewa anna ma zahabu ilayhi min anna tilka al-aqwal tasduru fi hali ghaibatihi wa tawajudihim wa annahum wasalu ila hali لا تحكم معها في لا تحكم معها فيما يقولون أو يفعلون مردود من عدة القول. Shi yana ganin waɗannan da ake cewa maganganun da suke yi idan sun kai wannan matsayi ya kamata a yi musu hanzari domin sun kai wani matakin da ba san da suke faɗa ba. Yace bai kamata a karɓi wannan ba saboda dalilai kamar haka. Na farko, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana a'bada an-nasi li rabbih. Allah ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa bautar Allah. Wa akhshahum lahu, ya kowa tsoron Allah. Wa atqahum qalban, ya fi kowa takawa ta zuci. Wa a'lahum martabatan indahu, kuma a cikin bayin Allah ba wanda ya kai shi martaba. Wa azamuhum mahabbatan lahu, kuma babu wanda ya kai shi san Allah. Wa kana asna'i salati idza iqtaraba minhu ahadun, in yana sallah mutum ya matso kusa da shi, yasma'u lahu azizan, yakan ji wani huci da manzo Allah yake ka azizin biljan, kamar tukunyar da take babbaka. Wa kanat lahu halatun fil ibadati abrazuha al-buka'u inda tilawatul Qur'an. Yana da halin da yake samun kansa a ciki lokacin da yake ibada, mafi bayyanar halin da yake samun kansa a ciki shine yayi kuka yana karatun Alqur'ani. Wa lam yahsul annahu gaba an wa'ihi abadan, amma ba a taɓa jin annabi ya rabu da hankalinsa ba saboda tsananin ibada. Wala tadara minhu min al-kalam ma zahiru al-kufr, ba a taɓa jin manzo Allah ya wata magana dan tsananin bauta da su wanda zahirin ta kafirci ne ba. Aw mukhalafat shari'a, ko yayi wata magana da saba shari'a sai zo da ita. Fa batala an takuna mahabbatu llahi wa khashyatuhu tuaddi ila fuqdan al-wa'i. Don haka wannan ya nuna ƙarya ne a cikin tsoron Allah da takawa gare shi za ta kai a rasa hankali wa itlaqu ibaratul kufri, kuma a dinga maganganun kafiri. Yace dalili na biyu, أن الله تبارك وتعالى حرم على المؤمنين في مرحلة من مراحل أن يقربوا الصلاة وفي على السكر. Haramta wa mu'minai a wani lokaci, a wani mataki cikin matakan da aka bi wajen haramta giya, cewa kada su kusanci sallah suna cikin halin maye. Yace saboda a halin maye ba su san abin da suke faɗa ba, ba su san abin da suke aikatawa ba. Yace ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Kada ku kusanci sallah, ya ku wanda suke yi, kada ku kusanci sallah kuna cikin halin maye har sai kun san me kuke faɗa. Fa kaifa tajaza haula an takuna ala maqamatihim? To waɗannan yaya suka halatta wa kansu ya zan mafi girman matakin su fil ubudiyyati fi halin sukuri, shine lokacin da suke cikin maye, wa fuqdan wa'i, cikin rashin hankali. Don suna ɗaukan wannan a matsayin mataki ne na ƙoli, kayi fice wanda bai kai nan ba, kayi masa zarra, kayi masa ta masa zarra. To ya Allah ya ce ka abauta wa Allah ai wannan hali, don kuma ka ɗauka irin wannan hali shine ma halin da ake so ka samu don kai wa ɗan uwanka. Ke dalili na uku, la raiba anna fuqdan al-aqli wal wa'i aw ghiyabahuma sifatu nafsin fil insani. Babu shakka rashin hankali da fitar hankali da tare ɗan adam sifa ce ta tawaya, ba sifa ce ta kamala ba. Wannan ba wanda yake shakka. Wa haula ina ma yasifuna haula bi sufur, amma waɗannan da suke sifanta waɗannan da halin maye wa zawalin aqli da gushewar hankali, la yuriduna bi zalika wasfahum bin nafs. Su ba wai suna nufin waɗannan suna da nakasa ba ne, bal bil kamali, su suna nufin ai kamala suke ne, har ma suna ɗaukan wannan karama ce, kamar yadda za ka gani a cikin littafin al-Mutrib litanimi. Fa kana mantiquhum bi zalika manqusan, kaga suna da cikakken hankali kenan. Wa iraduhum mardudan wa hujjatun za'ida, magana da suke kawo na dalili ba za a karɓa ba, hujja ba ta da ƙarfi. To ya faɗi na huɗu, anna min al-ma'lum inda ulama an-nafs anna al-insan hina ma ta'khudhuhu halatu an-la shu'ur aw al-lawa'i fa innahu ghaliban ma yusibu 'an al-umur allati kanat taduru fi qalbihi waqta sahwi. Malaman ilmin nafs, psychology, suna cewa lokacin da mutum yake cikin halin lashi, lokacin da zai fita daga abin nan hayyacinsa, yakan faɗi abubuwan da suke ransa ne. Yakan faɗi abubuwan da suke ransa ne a yayin da bai shiga cikin mayen ba, abin yana ransa. Da ya shiga cikin mayen sai dinga faɗar wasu abubuwa wanda akwai su a cikin zuciyarsa. Fa kaunu haula inda fuqdan alwa'i yusliquna kalimatul kufri wal zandaqa yahtaju ila ta'ammulin kathirin wa nadrin amin. Yace to waɗannan kuma in suka shiga yanayi suna makafirci, to wanda ya kamata ya sa ka tsaya kai tunani, anya ba su kan da ban can ba haka suke ba. Sannan ya ce a abu na biyar, anna ha'ula'i, su waɗannan masu irin waɗannan miyagun maganganu, wasu narke ne cikin soyayya. Iktasabu ahwalahum, wannan halin da suka samu kansu sun samo shi ne da turuqin ma'rufatin indahu, da wasu hanyoyi da su suka san su. Fa ba'dhum da rasal falsafa, wasu karanta falsafa, wa amana biha ala illatiha, sun yi imani da ita gaba ɗayanta. Baina ma qasada al-ba'd al-akhar ila khalawat muslima, wasu kuma suka tafi suka shiga cikin kogo ko suka shiga cikin ɗakuna masu duhu. Wa riyadatin shaqa, suka dinga yin wasu ayyuka na wahala, gairu mashru'a, kuma ba Allah ne ke ba. Sun makharaju ala nasi bi ta'limatihim jadida, sai suka fito kuma suna wasu maganganu daban da ba a san su ba. Fal qawlu bi annaha halatun qari'a ghairu muta'ammada yu'addu batilan min al-qawl. A ce wannan magana da suke yi wai magana ce ta zo ta tafi, wannan magana ce da ba za a karɓa ba. Sannan ya ce annahum inda taqrir hadhihi al-aqidati al-fasida, lokacin da suke tabbatar da wannan mummunar aqida, hum inda taqrir hadhihi al-aqidati al-fasida, lokacin da suke tabbatar da wannan mummunar aqida, yakununa mutamatti'ina bi kamil quwahum al-aqliya, suna cikin hankalinsu cikakke, sukan fade ta su yi ma tsafafa akan eh suna da hankali, kar ka ce wai su suka yi. Akwai wasu baitoci na Ibrahim Kaulaha a cikin diwaninsa, yana cewa Cewa halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'ada wal 'abdu fi hali bughdiya وقد علم الأقوام أني خديمه فوصل حبيب الله يلفى بوصليا وما قلت قولي شاطحا متبجحا وما مسني سكر يغيب أقليا وإن خطوطي للأنام سعادة وإن خطوطي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وخطيا وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتب سرا لا يباح لغيرها. Kaji daɗi waƙa mai daɗi kamar da gaske, amma sai an fassara kuma. Yace ya rantse da Allah, halaftu yaminan, na rantse da Allah, innani la yuhibbuni siwa as'ada, ba wanda zai so ni sai dan aljanna. Wal aqsu shine as'ada, wal aqsu fi hali mubiya, wanda kuma ya ni to ɗaya ɓangaren ne. Ina kenan? Yace ya rantse duk wanda ba ya san shi wuta ne. Wa qad alima al aqwam anni qadimahu, kowa ya san ni mai yi wa manzo Allah hidima ne. Fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya, duk mai so ya sadu da manzo Allah ya biyo ta kaina, sai ya kama igiyata. Wa ma qultu qawli shatihan mutabajjihan, kuma ba wai wani abin da nake yi ba, wani magana ta surkulle nake yi ba, muta ko kuma wata kafafa ce, a'a. Wa ma masani tukuru, ko ba wai baye nake ciki ba, yo bai ba aqliya da hankali na, ina cikin hankali na. Kan kai muku zuri da cewa wai ai yana cikin. Wa inna khututi lil anami sa'adat, kuma rubutuna ma, rubutuna da nai na hannuna samun babban rabo ne ga mutanen duniya. Falam yasqa yawman, ba wanda zai tsiya ta ranar gobe kiyama, man ra'ani wa khasiya, in ya gani ko ya ga rubutuna. Yace wa ma qultu hadha duna izni, ba haka kawai na faɗa ba izini ba, sai da izinin manya na faɗa haka. Wa innani la aktubu sirran, ya ce kai ina ma ɓoye wani asiri, la yubahu li ghairiya, bai halatta a faɗe shi ga wani ba. Ina ɓoye wani asiri da ba na so in faɗa, tunda ka san daga cikin wato ka'idojinsu rufe asiri, irin suna nan da yawa da za mu iya karantawa mun ga dama a rufe asiri a daina faɗa. Wannan magana da ya faɗa, kun ga shi da kansa ya ce ba cikin halin sukuri yake ba, yana cikin halin hankalinsa, kuma ba wai zaurance yake ba. Magana da yake faɗa ita din yake nufi, wa ma kuntu hadha shatihan, ba wai zaurance nake yi ba, maganar da na faɗa ita din nake nufi. Shi yasa wanda daga cikin mabiyansa ya yabe shi ma da wannan din, shi ma ya yabe shi da wannan, inda yake cewa hani'an liman ra'akum aw khutabakum. Ya sifanta shi da cewa duk duniya a hannunsa take, bi aidikum bi aidika tasriful awalim, raqini ila murtaqa asma ila murtaqan asma wa nawwir basirat. Yace a hannunka jujjuya duniya ne, raqini ka ɗaukaka ni, kai mun promotion, ila murtaqa zuwa wani matsayi ba asma a can sama, wa nawwir basirat. Mai wannan maganar ya sifanta shi kuma da cewa shine khalifatu rabbil alamin bi khalqihi, kamar yadda shi kuma ya sifanta. A za mu zo mu karanta wannan lokacin da muka zo batun a ƙungiyar Fir'auna. Ibn Taymiyyah zai zo magana fana'i na uku, fana'in yan ƙungiyar Fir'auna din. To wannan hali da suke cewa sun shiga, sukan yi wato alfahari ma da shi, sukan ɗauka wani matsayi ne babba wanda har ma sukan rubuta don a ci gaba da karantawa a san irin mataki da Allah ya ba su. Daga ciki ba za mu karanta shi kansa mai wannan waƙar, sai mun gama zan faɗa muku sunansa.
To ina ganin mu bar shi haka insha Allah, wani zubin kuma idan muka zauna kafin jama'a su hau insha Allah zan ɗan ƙarasa mana sannan tashi daga inda muka tsaya.
Sai dai za mu ci gaba da karatu ne. Lura da cewa na ɗan fara cin lokaci, har na ci kusan minti 10 a lokacin da ya kamata na fara. To lura da haka, insha Allahu zan ɗan rage lokacin tashi insha Allahu. Kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa muna cikin wannan littafi ne, wato wanda ke magana akan ƙarerai da 70 wanda aka rawaito daga Sheikh Ahmad Tijani, wanda wa'annan ruwayoyin ƙarerayin da aka rawaito cewa daga manzon Allah ƙarya ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarya ne wa Allah, cikin wannan littafi mai albarka. Kuma 'yan uwa ku tara, idan muka gama wannan littafin insha Allahu akwai littattafai masu kama da wa'annan ko kuma wa'anda suka fi wa'annan, insha Allahu za mu ci gaba da zuwan muku da su. Kamar yadda 'yan uwa idan ba ku manta ba, 'yan uwa, jiya muna cikin ƙarya ta 24, ƙarya ta 24, inda Sheikh Ahmad Tijani ke cewa amman fatihatu faqad dhakara lana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam anna fiha bi kulli marratin ajra khatmatin min al-Qur'an, fa qultu lahu sallallahu alaihi wa sallam innahu balaghani fi ba'd al-akhbar anna man talaha marratan fa ka'annama sabbaha Allah bi kulli tasbi'in sabbahahu bihi jami'u khalqihi. Har dai zuwa inda muka ce Sheikh Ahmad Tijani a nan, wato malam ya ce wannan ya nuna rauninsa gurin lissafi, saboda ya faɗa abun kuma sai ya lissafa wato ba daidai ba. Wanda abin da muke so farko ku fara dubawa, shin haka ne a rubuce cikin littafin? In muka tabbatar haka ne a rubuce cikin littafin, mu da ku sai mu mas sai mu auna. Shi yasa da malam ya kawo sai ya faɗi sahihi, wato abin da yake na daidai gurin shi wannan lissafin wanda Sheikh Ahmad Tijani yayi kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya faɗi kuma daidai gurin lissafin abin da ya kamata a faɗi kenan. Kaga muka ce wannan zai nuna ma kenan cewa ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba, dan inda daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ba inda za a yi manzon Allah ya yi lissafi ba daidai ba. Dan lissafin ba tsarinsa ba ne, tsarin Allah ne, shiryawar Allah ne, zartawar Allah ne, shiryawa Allah ne, saitawa Allah ne. Amma da yake ba daga manzon Allah yake ba, shi yasa a wajen misalin sai aka lissafa kuma aka yi kuskure. Wanda malam ya ce ala yadullu ala da'fihi fi ma'rifati hisab, ya ce wannan yana nuni kan raunin Shehu Ahmad Tijani gurin mas, gurin sanin mas, wato bai san mas ba kenan. Sannan malam ya ce wa yaqulu Abul Abbasi Ahmad Tijani, sannan Sheikh Ahmad Tijani yana cewa fahara fi ghairi salati, wato wannan ladan da za a samu na Fatiha a wajen sallah ne, wato ba a cikin sallah ba ne. Yace wa amma fi salati fa tatada'afu marratayn, ya ce amma a cikin sallah wannan ladan yana ninkuwa ninki biyu, shine wato ladan da muka ce 2,247,525, shine ladan da Shehu Tijjani ya ce manzo Allah ya gaya masa na karanta Fatiha. Yau na karanta Fatiha. Shi yasa sai yake cewa, ya ce fa hada fi ghairi sala, wannan a wajen sallah ne. An gane, ya ce wa amma fi salati fa tatada'afu marratayn, ya ce amma a cikin sallah yana ninkuwa, yana ruɓanyuwa riɓi biyu. Yace in salla jalisan, idan mutum ya salla a zaune. Yace wa arba'a marratin, sa'an nan kuma yakan ruɓanyu ya zamanto wato in ka buga shi so huɗu kenan. Yace in salla qa'iman, idan mutum ya salla a tsaye, saboda daman yadda muka sani wanda ya salla a zaune yana da rabin ladan wanda ya salla a tsaye. Shi yasa to idan a zaune kai sallah, wato kana da ruɓan wannan ladan da Shehu Tijjani ce wai manzon Allah ya gaya masa. Yace idan kuma wato kai sallah a tsaye, to kana da kwatankwacin wannan a ninka shi riɓi huɗu kenan. Yace wa hadha lil fadhi, wannan ga mutum ɗaya ne, in ji Shehu Tijjani. Yace fa idza qara'aha fi salatil jama'ati, idan mutum ya karanta ita fatihar a cikin sallar jama'a, ya ce fa yatada'afu Bi 108 marratin. To da haka idan kuma wato ya karanta a cikin sallar jama'a, kamar yadda kuka sani cewa sallar jama'a, ya ce to zai samu ninkin, wato zai samu ninki har guda ɗaya guda wato 800, wato a ruɓanya, an gane, ruɓin zai zama na 800 a ruɓanya. Ya ce to wannan idan mutum ya karanta a haka kenan. To kaga wannan magana haka Sheikh Ahmad Tijani ya ce. Sai malam ya ce wa hadha min awdah ma yadullu ala annahu kana yakdhibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wannan yana daga mafi bayyanar abin da ke nuni cewa Sheikh Ahmad Tijani yana yin ƙarya ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa qad sabata fi hadisi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قرأ حرفا من كتاب الله فله بها حسنة والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Yace saboda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa man qara'a harfan, duk wanda ya karanta wani harafi min kitabillahi, daga cikin littafin Allah, falahu bihi hasana, yana da kyakkyawa da wannan karanta wani harafin da yayi. Yace wal hasanatu bi ashri amsalha, ita kuma hasana kyakkyawa ɗaya a rubanya ta 10. Yace la aqulu, bana nufin, in ji manzon Allah ke. Yace ba ina cewa alif lam harfun ba ne, ya ce a'a. Yace walakin alifun harfun, sai dai alif shi harfi ne mai cin gashin kansa. Yace wa lamun harfun, lamun ma shi ma harafi ne mai cin gashin kansa, wa mimun harfun. Malam ya ce aina uqulu atba'i hadha ar-rajul? Malam ya ce ina hankulan mabiya wannan mutumin, Sheikh Ahmad Tijani kenan. Kamar yadda nace muku, ni karatu na mabani na alal hikayati, ni ba ni nake faɗi ba. Shi ya ce aina uqulu, ina hankulan atba'i hadha ar-rajul, mabiya wannan mutum, ai Sheikh Ahmad Tijani. Yace alam ya'ani lahum an takhsha qulubuhum lima ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yace har yanzu wato zukatansu har yanzu ba su taushi ba, har yanzu ba su sallama ba, sun nuna wato maskana nasu, har yanzu bai yiwu ba zukatansu a ce sun karkata, yanzu sun koma zuwa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ya ce har yanzu ba su taushi ba, sun yi laushi, sun koma zuwa ga abin da Annabi sallallahu alaihi ya zo da shi. Ya ce wa ya'lamu, kuma su sani cewa annahu, lalle shi Sheikh Ahmad Tijani, kana yakdhibu ala annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa yene wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya ne. Wannan mun karanta cikin ƙarya ta 10, wato ta 20 kenan da biyar, sai ta 26, wato wannan ƙarshen kai ta 24 ne, za mu shiga ta 25 yanzu. Cikin shafi na 31 malam ya ce arwayatul khamisatu wal 20, ruwaya ta 25, al-makdubatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wacce aka yi wa ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce wa yaqulu Ahmad Tijani, Sheikh Ahmad Tijani yana cewa wa amma qira'atul Fatihati bi niyyati ismi, lalle ya ce amma karanta Fatiha da niyyar cewa ismullahi al-a'zam ce, ya ce fala yuhitu bi fadliha illa Allah, babu wanda ya kewaye da sanin falalarta, ya ce face Allah. Ka karanta ta da niyyar, wato kamar yadda muka sani akwai hadisai waɗansu sun yi ishara cewa ismullahi al'azam shine kaza. To amma Sheikh Ahmad Tijani shine ya ce manzo Allah ya gaya masa wato ita Fatiha kenan, kuma ya gaya masa ladaddakin da za a samu idan an karanta ta. Shine idan muka duba akwai 2,248,000 ko da bakwai da kuma 525, wanda ninkin in ka tattara ladan kenan. Sannan kuma ya ce wannan a wajen sallah kenan, wato a cikin sallah in mutum ya sa ya karanta ta, in mutum ya karanta ta a cikin sallah in a zaune yayi, to za a ruɓanya biyu. Kaga a maimakon miliyan 2 sai ya zama miliyan 4, a maimakon 200,000 sai ya zama 400,000, a maimakon zai zamanto Cewa da 47 sai ya zamanto da 80 kenan. An gane? To kaga haka wato za a rubanya. Wannan in yi sallah a zaune kenan. In yi sallah a tsaye kuma sai a ninka so huɗu. Haka dai har Shehu Tijjani ce duk manzon Allah ne ya gaya masa wayannan abubuwa. Wannan kenan shi yasa malam da ya tike sai ce ina hankalin mabiya Shehu Ahmad Tijjani yake. Ga abin da manzon Allah ya faɗi lokacin da yake raye. Sannan shi kuma ga abin da ya zo ya faɗi saɓanin na manzon Allah ɗin. To yanzu wanne za mu kama? Nan manzon Allah ya gaya mana cewa duk harafi ɗaya na Alƙur'ani ya ce kaza. Duk harafi ɗaya kaza. Manzon Allah ne ya gaya mana haka. To don haka yanzu ga na manzon Allah, to ta yaya za mu haɗa shi ni muƙarana nasa da na Shehu Ahmad Tijjani? Wanne za mu ɗauka, annabi biyu ko me? Yasa to mu manzon Allah ya ishe mu. Duk abin da manzon Allah ya faɗi shi muka yarda da shi, shi muka ƙudurci, shi ne aƙidan mu. Wanda wani ya faɗi mu ba mu yarda ma ya gan shi ba, ballantana mu karɓa. Shi ne abin da yake akwai. Malam sai ya ce to wannan, amma idan mutum ya karanta Fatiha, in ji Sheikh Ahmad Tijani, da niyyar cewa ismullahi al'azam ne, ya ce fala yuhitu bi fadliha illa Allah, wato babu wanda ya san falalar abin da zai samu sai Allah. Yace wala yusta'zamu hadha, ya ce ba a nema a girmama wannan, a ce kai ladan kaza yayi yawa. Yace fi jambil karim, wato idan a ɓangaren karamci ne mai baiwa shine Allah, wato baka girmamawa cewa kaza, ai daman ba a inkarin falalar Allah, amma ta yaya falalar ta tabbata ba mai inkari. Idan Allah ya ga dama sai ce zai ba da ladan da ba za a iya ma kidan shi ba, falala ne na Allah. Amma a ina Allah ya faɗa ka shine duk matsalar fa. Wani zai zo ne shi Allah yana ba shi labari ne da zai ce zai ba mu labari. Allah maɗaukacin sarki bai kallafa mana cewa mu bi wani ba ta hanyar labarin da ya ce wai manzo Allah ya ba shi ko Allah face annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wa in tuti'uhu tahtadu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula. Ba wanda ba manzon Allah ba sam ba za mu karɓa ba. Shi yasa wannan shi sai ce wala yusta'zamu, ba nema a girmama al'amarin. Yace hada fi jambillah wala yusta'zamu hada fi jambil karim. Yace wannan ba a nema a girmama shi, wato in dai a ce Allah ne zai bayar ba za a ce yayi yawa ba. Yace jalla jalalu, ya ce fa inna fadlallahi la adda lahu, ya ce lalle falala Allah ba shi da iyaka. Mun sani cewa ba shi da iyaka, amma nan Shehu Ahmad Tijani ai ya iyaka shi dan ya ce gashi abin da za a samu. Thumma qala, sa'an nan ya ce ai a Sheikh Ahmad Tijani kenan, ya ce qala li sayyid waladi Adama sallallahu alaihi wa sallama, wai manzon Allah ya gaya wa Sheikh Ahmad Tijani wai jawiruni, zai yi abokantaka da ni, zai yi daura da ni, yawa zai yi makokantaka da ni a ina? Fi illiyina, wato a can kwalkwali aljanna ta can sama, can kwalkwali matsayi na can na aljanna shine fi illiyin. Wani suka ce a'a wato wani abin rubutu ne na mala'iku, wayansu dai suka ce a'a kaza kaza, amma wani suka ce bigire ne wanda yake a cikin sama, wanda shi wannan shine annabawa suke, wato aljanna kamar ka ce Abuja a Kano, wa kai Abuja a Najeriya, wato wannan guri ne na manya na manya a cikin aljanna. To haka wai manzon Allah ya ce shi wanda ya karanta shi Fatihar da sunan Ismullahi al'azam zai yi makokantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin illiyin. Haka Shehu Tijjani ce, ya ce wa ada sawabu kulluhu, wannan ladan gaba ɗayansa inji Shehu Tijjani liman talaha marratan wahidatan, ga wanda ya karanta Fatiha ne guda ɗaya. Wannan magana ina za a same ta? In kana so ka samu wannan magana ka je cikin littafin Jawahirul Ma'ani wanda ke da hamish na Kitabur Rimah, in ka je cikin babi na 4, in ka je cikin fasali na 2, cikin falalar wuridin Sheikh Ahmad Tijani, cikin falalar wuridinsa, in ka je cikin juz'i na 1 shafi na 151, juz'i na 1 shafi na 151, haka Shehu Tijani ya ce manzo Allah ya faɗi. Kaga wannan ba hadisin manzon Allah ba ne. Idan kuma hadisin manzon Allah ne sai mu duba Malamai na musulunci wanda ta hanyar su muka san addinin, yaya suka shimfiɗa mana hanyoyi na karɓar hadisin manzon? Shin akwai ya ƙazatan? Kai ka taɓa ganin Imam Bukhari cikin littafinsa ya rawaito hadisi ya ce wannan ba da isnadi ya same shi ba, daga manzon Allah ya karɓa ya sa mana cikin littafi? To yaya ake so sai mun ajiye littattafan musulunci kakaf? Me amfanin a rubuta su? Me amfanin sanadin? Al-isnadu min ad-dini, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Sammu lana rijalakum. Haka yake cin muqaddima na Sahih Muslim. Al-isnadu silahul mu'min, nahnu ummatul isnad. Kawai sai wani ya ce ya koshi sai ya ce manzo Allah ya ce. Kai ka taɓa ganin Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Abu Dawud ko Ibn Majah kawai ya ce wannan hadisin ne na ji daga manzo Allah ya sa mana a cikin littafi? Yaya kuke so ku karkatar da mu daga abin da manzon Allah ya zo mana da shi zuwa kuma wani abu wanda ba shi da tabbas? Shi yasa to wannan mu ba mu yadda ba. Na manzon Allah wanda ya faɗe shi aka rawaito daga sahabbansa. Shi yasa ka'idar ka na ahli sunna cewa ka karɓa addinin manzon Allah daga sahabban manzon Allah. Daga Shehu Tijjani a'a, kai ba ahli sunna ba ne. Shi yasa muna karɓa addinin mu ne daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa to malam ya ce to kaji Shehu Tijjani ya faɗi cewa wannan ga wanda ya karanta ta so ɗaya kenan. Yace wa ala sawabu kulluhu liman talaha marratan wahida. Na faɗi shafi cikin Jawahir Ma'ani. In ka je wanda ke da amish na Kitabun Rimah cikin juz'i na 1, in ka je shafi na 151 zaka ga wannan magana da na karanto. Malam ya ce wa yaqulu Tijani, Sheikh Tijani yana cewa ra'aitu sallallahu alaihi wasallama yukarriru al-fatihata fi shaf'i wal witr. Wai Shehu Tijani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maimaita Fatiha a cikin shafa'i da wutri. Manzo Allah yana maimaita Fatiha a cikin me? Shafa'i da wutri. Manzo Allah yana maimaita Fatiha, ya ga manzon Allah. To Shehu Tijani ya ga manzon Allah yana maimaitawa. Aiki ja. Wannan shi ma ba mu yadda ba. Shi ma wannan yana daga cikin ƙarya in ji malam. Da haka kwa gaya mana dalili. Wannan magana ina za ka same ta? In ka je cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya cikin shafi na 94, 94, wai Shehu Tijjani wai ya ga manzo Allah fa, shi ba sahabi ba ne. Ya gan shi yana ta maimaita Fatiha cikin shafa'i da wuturi. Cikin shafa'i da wuturi ya gan shi yana, wani yakan yi ta a to ai manzon Allah din ya ga, ai manzon Allah din ya ga annabawa suna sallah. Ai ya ga annaba a cikin kaburrukan su suna sallah. Wani yakan iya faɗin haka, wani wawa kenan wanda bai san yadda ake istidlali ba. Kaga wannan shi kansa Shehu Tijjani a cikin sufayen shi kansa mukhtalafin fihi. In ka duba Gumari da ya zo a cikin Aljawabul Mufid cewa ba sa lissafa Shehu Ahmad Tijani daga cikin ma musulmai. Kai ka isa ka ce kalmar nan ka jingina ta zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shi karan kansa ba fiqa ba ne a wajen sufayen ma wa'yansu. Manzo Allah kuma muttafaqun alaihi, hin babu wanda ya saɓani sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi ne shi manzo Allah, ba wanda yake saɓani, kai saɓani ka kafirta. To yaya mutumin da waɗansu daga cikin ƴan ɗariƙar su ma waɗansu sufaye suna cewa ba su taɓa ganin dajjali irinsa ba, sannan kuma a zo a ce mana shi ya zo zai ba mu wannan labarin, ba za mu taɓa yadda ba. Shi ne na haka wannan ma malam ya lissafa ta daga cikin ƙarya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce laisa hunaka dalilun sarihun, ya ce babu wani dalili ƙarara min alkitabi daga cikin alqur'ani wala min sunnati ko dai daga cikin sunna babu yadullu da yake nuni ala annahu fi janibihi alayhi salatu wassalamu, cewa ta ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallama sayukallafu bi ada'il ibadati ba'da wafatihi alayhi salatu wassalam, cewa ai manzo Allah sallama za a kallafa masa wa'insu ibadu da zai ringa yi, shafa'i da wuturi da kaza. Yace a bayan manzon Allah ya yi wafati, ya ce babu wani dalili ƙarar da yake nuna cewa manzon Allah zai ci gaba da shafa'i da wuturi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wato ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Yace walam yaqul bihi ahadun min as-sahabati, babu wani ɗaya daga cikin sahabbai da ya ce gashi ya faɗi wannan magana. In akwai sai ka kawo. Shine wattabi'ina, daga cikin tabi'ai ba wani wanda ya ce ai manzon Allah har yanzu yana shafa'i da wutiri bayan manzon Allah ya bar duniya, ba wanda ya faɗi. In kuma akwai kawo. Wa man ba'dahum, da kuma wanda suke bayan su, in akwai kawo wanda ya faɗi. Yace min sarfi hadhihi ummati, na daga cikin magabatan wannan al'umma ba wanda ya ce ai manzon Allah bayan ya koma zuwa ga Allah abin da Allah ya kallafa masa a nan har yanzu yana cin yana yi, ba wanda ya faɗi. In kuma akwai wanda ya faɗi sai ku kawo. Yace inna ma huwa kadhibun, lalle kadai wannan inji Malam Habib Ahmad Gusau, ya ce inna ma huwa kadhibun, kadai shi din ƙarya ne kawai. Yace ƙarya ne iftarahu Abul Abbas, wanda Abul Abbas ya ƙirƙira, kama huwa daidanatuhu, kamar yadda yake haka ɗabi'arsa ne. Saboda me? Li yudilla an-nasa 'an siratil mustaqim, saboda ya kautar da mutane, ya tsare mutane ga barin tafarki madaidaici. Wannan ƙarya ta nawa kenan malam ya lissafa? Ƙarya ta 26. Sai ƙarya ta 27, malam ya ce ar-riwayatu sabi'atu wal 20 al-makdhubatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce ƙarya ta 27 wacce aka yi wa Annabi sallama, wacce wannan ruwaya ce ta 27, ƙarya da aka yi wa Annabi sallama. Yace ya qulu Ahmad Tijani, Sheikh Ahmad Tijani yana cewa nahani sallallahu alaihi wasallama an tawajjuhi bil asma'i. To turkash. Wai manzon Allah ya hana Shehu Tijani ya fuskanci Allah ya yi tawassali da sunayen Allah, manzon Allah ya hana shi. Yace wa amarani sallallahu alaihi wasallama, wai sai manzon Allah ya yi mun umarni bi tawajjuhi, da na yi salati, wato da na yi tawajjuhi, wato na fuskanci Allah na yi tawassali bi salatil fatih lima ughliqa, da salatul fati. Kai daga nan ai ya kamata ka san ba manzon Allah ba ne. Daga wannan gabar kadai ya ishe ka ka san ƙarya ne. Manzon Allah lokacin da yake raye Allah ya faɗi walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Shehu Tijjani ya ce shi manzon Allah hana shi yayi. Kamar wani ya zo ya ce ma a manzon Allah ya ce kar ka ba da zakka, zaka yadda cewa manzon Allah ne ya faɗi? To aka Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi, ya kamata in faɗi inda za a samu wannan. Wannan in ka je cikin littafin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 3, shafi na 104, za ka samu wannan. Shehu Tijjani ya ce nahani sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya hana ni an tawajjuhi bil asma'i, da ne tawassali da sunayen Allah, ya hana ni. Wa amarani sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya umarce ni bi tawajjuhi, da fuskantar Allah, bi salatil fatih, da salatil fatih lima ughliqa. Shi yasa suke tabai mai tashi. Wannan magana tana cikin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 4, in ka duba shafi na 104. Haka nan ka koma cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Murid Sa'adatul Abadiyya, shafi na 125, 125, zaka samu wannan magana. Yace malam kuma ya ce waja'a an atba'i sa'ib Ad-Durratul Kharida As-Susi, ya ce An-Nazifi, Sheikh Muhammad An-Nazifi kenan As-Susi, ya ce ya zo, mala ya ce ja'a ya zo an atba'i sa'ib Ad-Durratul Kharida, ya zo daga mawallafin littafin Ad-Durratul Kharida shine Sheikh Muhammad An-Nazifi As-Susi, ya zo daga gurin sa ya ce la tadhkuranna asma'a dhil jalali, la tadhkuranna asma'a dhil jalali لغرض يقول للوبال، فحسبنا ذكر صلاة الفاتح فيها السلامة لكل صابح، فيها الأمان لجميع الناس. يشي أبشر وبشر دون ملتبسا دون ملتباسي. يشي أبشر، يشي أبشر وبشر دون ملتباس. Haka ya ce. To mu gyara.
Yace la tadhkuranna asma'a dhil jalali, wai shi Shehu Ahmad Tijani manzon Allah ya ce kada ka sake, wato ka ambaci, ka sake ka ambaci sunayen Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La tadhkuranna, kan ka sake ka ambaci asma'a dhil jalali, sunayen Allah. Li ghardin, saboda wani manufa. Ya qulu lil wabali. Inna lillahi. Yanzu dan Allah ko ta nan ba ya kamata ka san ba manzon Allah ba ne, ko ta nan ga hankali, ga hankali, ko ta nan ba ya kamata ka san cewa ba manzon Allah ya gani ba, ba manzon Allah ne yake gaya masa wannan abun ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda shi ambatan sunayen Allah din ga inda yake kai mutum. Yace me? Li ghardin yaqudu lil wabali. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu ko ta nan wannan kadai ya isa ka gane ba manzon Allah ya gani ba. Dan babu yanda za a yi manzon Allah ya ce sunaye na Allah shi ke kaiwa zuwa ga wani abu mummuna ko halaka, ba yanda za a yi. Sannan kuma kaji sai ya ce wai fa hasbuna zikiru salatul fati. Inna lillahi. Ya ce salatul fati ya ishe mu. Ya ce fiha salamatu li kulli sabihi, a cikinsa akwai salama, akwai kuɓuta ga dukkan wani mai tasbihi. Shi wancan asma'ullahi da husna ga inda yake kaiwa. Inna lillahi wa inna. Yace kuma fiha al-amanu, akwai aminci a cikin shi salatul fati. Li jami'in nasi, ga dukkanin mutane kowa akwai aminci. Yace abshir, kayi bishara. Yace wa Bashir, kai mutane bishara. Yace duna maltibasin, ba tare da wani abu mai rikitarwa ba. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba tare da wani abu mai rikitar ba ko ya sanya iskali. Wa Allah madaukakin sarki ya samu dace. To malam zai yi masa raddi. Malam ya ce ya qul ta'ala amiran nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa ummatahu, Allah yana faɗi yane wa manzan Allah umarni da al'umman manzan Allah. Allah ya musu umarni. Allah ce walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye mafiya kyawu don husna ala wazni fu'lani. Allah yana da sunaye mafiya kyawu. Allah ce fad'uhu biha, ku roƙe shi, ku yi tawajjuhi da wayannan sunayen, ku roƙe shi. Shehu Tijjani ya ce nahani Rasulullah sallama an tawajjuh bil asma'i. Shi manzon Allah ya hana shi ya roƙi Allah da sunayen Allah, ya umarce shi da ya roƙi Allah da salatul fati. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai Allah ya ce wadarul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Haka malam ya ce wa yaqulu, Allah yana faɗi ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Haka Allah yake cewa. Sai malam ya ce ina ganin ya kamata mu tsaya a nan ko mu ƙarasa. Malam ya ce wa kana nabi sallallahu alaihi wasallama yad'u Allah ta'ala. Manzon Allah din ya kasance yana roƙon Allah bi asma'il husna, da sunayensa kyawawa. Shi manzon Allah din. Kaji wato manzon Allah ya billahi wa ya billahi. Wallahi ba haka annabawan Allah suke ba. Annabi Shu'aib ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islam mastata'tu ma tawfiqi. Wallahi manzo Allah bai yi umarni, bai yi hani ga a roƙi Allah da sunayensa ba, wallahi bai ba. Wallahi manzo Allah bai ba. Wallahi manzon Allah bai ba. Wallahi manzon Allah bai ba. Ƙarya ne. Manzon Allah bai hani ba, ƙarya ake wa manzon Allah wallahi. Ba inda manzon Allah ya hani. Ba inda manzon Allah ya hani ya ce a roƙi, ya hana a roƙi Allah da sunayensa, wallahi ƙarya ake wa manzon Allah. Ba yanda za a yi ne yadda wallahi, kuma babu dalilin da zai yadda da ni.
Manzo Allah ya hani, ya hana a roƙi Allah da sunayensa, ya ce a roƙi Allah da salatul fati, wallahi ƙarya ake wa manzon Allah. Wannan ƙarara ga ba an ce fazru bi mizanin shari'i ba, to ga mizanin shari'i din. Malam ya ce wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon sallama ya kasance ya da'u Allah ta'ala, yana roƙon Allah bi asma'i husna, da sunayensa mafiya kyawu. Yace hina kana hayyan, lokacin da manzo Allah yake raye, ma ashabi, tare da sahabbansa, ga yanda yake. Wa kana khulquhul qur'ana, halin manzon Allah, ɗabi'arsa ya kasance kuma alqur'ani ne. Allah yana cewa kuma fad'uhu biha. Malam ya ce la yukhalifu awamir Allah ta'ala abadan, wallahi har abada manzon Allah baya saba umarnin Allah, har abada ba zai yi ba ne ma. Yace hal min al ma'qul, shin yana daga abin da hankali zai ɗauka an yarji annabi sallallahu alaihi wasallama ila duniya marratan ukhra, manzo Allah ya dawo duniya wani karo daban ba'da wafatihi, bayan rasuwarsa, zai yi manzo Allah ya dawo wa yana an shay'in, ya dawo ya hana wani abu kuma ja al'amur bihi fil qur'an, wanda umarni da wannan abin ya zo a cikin alqur'ani, a ce manzo Allah ya ƙara dawowa duniya. Da a lokacin da manzo Allah yake raye fa, gashi abin da alqur'ani ya ce har ya bar duniya a kai, sannan zai yi da Allah a hankali zai ɗauka a ce kuma manzo Allah ɗin ya ƙara dawowa ya ce abin nan da Allah ya ce fa ba shi za a yi ba, wa iyazu billahi. To malam ya ce wannan ba zai yi ba. Malam ya ce lidhalika, saboda aka ne kullu ma yaqulu Tijjani, dukkanin abin da Shehu Tijjani yake faɗi, wa yansibuhu ila Nabi sallama, yake danganta shi zuwa ga manzon Allah, inna ma kana yakdhibu alaihi, kadai kawai ƙarya yake wa manzon Allah. Wallahi ba ni na faɗi ba, haka na gani a rubuce, haka fassarar take, mabni alal hikayati ne karatu. Yace walam yasma' shay'an minhu kai alayhi salatu wassalam, ya ce kai da dai ba abin da Shehu Tijjani ya ji daga manzon Allah babu. Sannan malam ya ce qasduhu, kawai nufin Shehu Tijjani shine saddun nasi an siratal mustaqim, kawai ya katange mutane ga barin hanyar Allah miƙaƙƙe tun daga abin da Allah ya ce. Sannan kuma a ce manzo Allah ya da ya hana wannan abu, wallahi ba zai wallahi ba zai wa sam. Malam ya ce walakinna kathiran min atba'ihi la yafqahun. Malam ya ce sai dai mafi yawa daga cikin mabiya Shehu Ahmad Tijani ba sa fahimtar haka. Allah ba sa fahimtar haka. Allah ya sa mu dace. Ina ganin a nan za mu tsaya. Wato za mu tashi ƙarya ta 28 kenan. Anan za mu tsaya. To wannan kaga abin da muka karanto zan yi talhisin sa saboda kada wani ya ce ai baya nan. Farko mun faɗi wato mas ɗin da Shehu Tijjani yayi wanda ba daidai ba ne. Wanda abu na farko shine mu duba haka ne a cikin littafin, shine step na farko. Shin mas ɗin yanda na faɗo kana da littafin haka yake? Abu na farko kenan. In haka yake to da ni da kai da masu sauraro, wato mu yi calculating ɗinsa, mu ga nawa zai fitar. Idan muka ga yayi kuskure to sai mu ce Shehu Tijjani yayi kuskure. In kuma ka tabbatar wa Shehu Tijjani kuskure fa, shi ma ya ce manzo Allah ne ya gaya masa. To shi yasa kuskuren ka san inda zaka tabbatar da shi farko kenan. Idan kuma kuskure aka samu daga gurin Shehu Tijjani cewa daga manzon Allah ne, a'a yanzu daga gurinsa ne, to sai mu gane okay, to wannan ba daga manzon Allah ya ji ba. Sannan kuma sai ya rusa cewa Jawahirul Ma'ani ɗin shi daga manzon Allah yake, sai ya rusa wannan abu. Abu na farko kenan da muka tattauna. Abu na biyu, cewa wanda ya karanta Fatiha ga ladan da ya samu kuma yana cikin illiyun, wannan shi ma babban magana ce, babban magana ce. Sannan abu na uku, cewa Shehu Tijjani ya ce ya ga wai manzon Allah yana ta maimaita Fatiha cikin shafa'i da wuturi. Wannan ma babban magana ce. Sannan kuma sai abu na huɗu wanda shine a nan muka tsaya, wai Shehu Tijjani ya ce Allah, manzon Allah ya hana shi yayi tawassali da sunayen Allah, ya umarce shi ne tawassali da salatul fati. Wa iyazu billahi. To Ga ɗan uwa ya fara kira, za mu fara ɗauka to. Akwai aiki ja. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Na'am, sai kuma Malam Rabiu kana ji sai ka rage. Muna jin ka Malam Rabiu.
To. An tashi lafiya malam.
Lafiya ƙalo, lafiya.
Ya gwagwarmaya, ya karatu, ya iyali.
Alhamdulillah Malam Rabiu. Malam Rabiu muna ji.
Masha Allah. Masha Allah malam. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin malam.
Allah ya kare ikhlasi, Allah ya sa a yi gani.
Amin amin. Allah ya karɓa mana, Allah ya sami dai.
Malam, tambayar da nake so in yanzu dai ita wannan Shehu Tijjani ya tabbatar mana da cewa Salatul Fati ta fi addinin musulunci kenan da duk wani abu da addinin musulunci yake ya dogara da shi.
To, ta yaya kenan?
Yawa, to ai mun ji kun karanto mana cewa tana daidai da saukar Alkur'ani sau 6,000, Salatul Fati ƙwaya ɗaya.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu kuma gashi an ce Shehu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Shehu Tijjani ya roƙe shi da sunayen shi. Maimakon ya roƙe shi da sunayen shi, wato sai ya roƙe shi da Salatul Fati kenan.
Gaskiya ne abin da
To yanzu kaga da sunayen Allah da maganar Allah da sunayen Allah, kaga Salatul Fati duk ta fi su kenan. To tunda Salatul Fati ta koyi nan abubuwan guda biyu, automatically Salatul Fati ta fa musuluncin ma kenan.
Gaskiya ne wannan.
Shi ba ta cikin musuluncin.
Wa ilzami kenan, saboda hakan abin zai bayi zuwa gare shi. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wa billahi.
To yanzu kenan an bar batun musulunci, yanzu an koma kawai Tijjaniya kenan 100%. Saboda wannan aka kawo wannan abun, musulunci ba baya wani existing kenan, an riga an clean, ya riga ya wuce, an shafa musulunci. Yanzu Tijjaniya kenan kawai gaba ɗaya.
Wa billah, wa billahi. Ai wayannan mutanen sai dai addu'a. Wallahi, wallahi. Sun gama ɓata addinin fa. Assalamu alaikum.
Subhanallah.
Eh, wallahi sun gama ɓata addinin.
To yanzu malam, yanzu wayannan mutanen, saboda muna jin karatu, yawancin mutane suna bukowa suna cewa, har da ma wa'insu a cikin ahli suna cewa wai su karatun raddi raddi ɗin nan yayi yawa, ya kamata a saka littafi, duk da dai kuna saka littattafan, amma kuma suna complaining. Yanzu saboda Allah, idan ba a irin waɗannan karatuttukan, ta ina za a fahimci addini?
To wallahi abin da ke faruwa wato Malam Rabiu, idan ka ji mutum yana faɗin wannan abu, imma dai ahli sunna ne amma bai fahimci sunnar ba. Eh, wato wannan ka yi masa uzuri, bai fahimci sunnar ba. Ahli sunna ne bai fahimci sunnar ba. Imma kuma daman ba ahli sunna ba ne, sai dai raddin ya masa zafi, ba zai iya karewa ba. Tunda ba shi da ilimin da zai kare kuma ba shi da shirin ya daina abin da yake kai, to wace hanya zai bi? Sai ya biyo hanyar basaja. Wallahi akwai masu kira na. Ina jin ko shekaran jiya ne na yi karatu, shekaran jiya waccan na yi karatu akan koza ko?
A kan koza na.
Shekaran jiya ne waccan da ya ce na mai janaba, wai ya ce za a halatta haramun. Shine wai shigan mai janaba masallaci.
Last week ne, ya kai sati, ya mafi sati wannan karatun.
To ka san cewa sai da wani daga cikin ɗaliban prof na gabansa ya bugo min waya. Wallahi sun matallahi sai da wai ya ce min shi ba kes ɗin abun koza ne ya dame shi ba. Dan a abun koza mun tattauna ba shi da dalili ko ɗaya da zai kare kansa. Amma wai sai ya ce min shi matsalarsa da na ce na gaban prof. Da haka su ne a gaban prof. Ta yaya zan ce musu maha'inta? Ka san tambaya na yi. Shin waɗanda suke zama a gaban prof maha'inta ne? Ai tambaya ne. To wai dan me zan ce?
Haka ne da bas.
To da muka bi dai gaskiya, shi karan kansa ba ya san bai gamsar da ni ba, ba shi da wani dalili a cikin matsalar dai.
Sannan abubuwa ne wanda ba zai iya kare su ba. Wai daga ƙarshe wai sai ya ce wai wannan karatun shi da a shawararsa da mun tsaya mun koyar da al'umma ba ci gaba yake kawowa ba. Sai na ce yanzu ni za ka yi wa magana ko kuma a'a su ɓangaren ku? Ai na ce duk karatun da ka ga na zo na yi irin wannan martani nake mayarwa. Wani ne ya jahilci nake zuwa na bayyana jahilcinsa. Kuma asali zuwa suke idan malamanmu sun yi magana su ba karatu suka yi ba sai su ce za su yi raddi. To gurin su yi raddin ne sai ka gansu ashe jahilai ne ma, sai ka gansu tsirara. To kaga irin wannan da ya ga ta can bai samu nasara ba sai ya zo akan cewa ai a haɗa kai a daina raddi. To irin wayannan sukan yi ba saja su zo a matsayin Ahlus sunna ne su ma. Sai su zo a nasiya ai bai kamata ba. Irin wannan wallahi sukan yi. Ai akwai wanda ai ya taɓa mana a nan. To kaga asali ko mutum ba Ahlus sunnan ba ne ko kuma a'a bai fahimci sunnan ba dama. Shi ne kawai Allah ya sa mu dace.
Gaskiya. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara tsare mu da sharrin wayannan mutane. Mun gode ma, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amma ba zai yi ba ce Allah ya yi umarni da abu manzala wai ya ce wai kada a yi wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Malam Khalil, barka dai.
Malam, barka da warhaka.
Na'am, an lafiya.
Ya himma, ya ƙoƙari, ya karatu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mizan.
Amin, amin.
Malam, babu shakka sai dai mu ta muku godiya bisa abubuwan da kuke yi. Sakamakon muna ji daga ko'ina daga bangarori da dama na 'yan ɗariƙa 'yan uwanmu. Suna muku fatan alkhairi bisa ga faɗin daga bakunan su cewar gaskiya kuke faɗa wallahi.
Wallahi.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya karfafe ku, Allah ya yi muku sakayya da gidan aljanna malam.
Amin, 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 amin. Allah ya sa.
Wannan shi ne.
Amin, amin, amin. Gode malam Khalil. Ka san akwai wayanda daga cikin ɗariƙar suke su ba za su iya gyara ba wallahi, kuma sun san ana yi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina gajiya. Malam Mustapha. Malam Mustapha.
Malam.
Na'am. To ina ganin kana da matsalar network, zan ɗau wani. Kana da matsalar network, akwai wani zan ɗauka yanzu in an samu wani. Sa wannan ba a fili yake ba. Wallahi a fili yake. Masu shiriwa ne, amma ba yadda zan yadda wai manzo Allah sallama shi ya dawo ya ce ka ai tawassali da sunayen Allah, Allah ba zan yadda ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah, shek kuma kayi kira kana magana.
Ok, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni malam.
Ina wuni?
Ya aiki malam. Aiki.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Wa alaikum salam.
Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya ba ku nasara.
Amin, amin.
Ya ba ku kuma haƙuri da juriya akan wannan al'amari da kuka ɗauka mana.
Amin, amin.
A madadin mu.
Amin, amin, amin. Allah ya saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Yawa da nace Allah ya daɗa taimakon ku malam ya ƙarfafa ku. Abbas ne daga Bauchi, Allah shiga ta wani kwana biyu ban kira ba ne. Amma yana bibiya wallahi, kai dai ban samu na kira ba ne, kawai na dai bibiya.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Abbas, mun gode, Allah ya saka.
Amin, amin. Kuma maganar da yake da akwai ko da ɓangaren kamar yadda ka faɗa ne, ko da Ahlus sunna ne irin wannan maganganu gaskiya abun bai wuce biyu din ba, ko ya fahimci sunna ba ko kuma ya shigo da sisa yana so ya shigo da wata kafa ne don ya rusa tafiyan gaba ɗaya.
Yawwa, shi ne aya da yake faruwa. Shi yasa ai
Yawa, saboda malam akwai yanzu wannan abin duk son koma ne kan tauhidi. Idan an rusa tauhidi, menene mutum zai je lahira shi ce yayi sadaka, yayi zakka, yayi mai alhali ba tauhidi, a yana daura?
Wallahi Allah ya samu dace.
Amin amin malam. Saboda haka malam, a ci gaba sosai, Allah kuma ya taimaka, Allah ya ba ku nasara.
Amin.
Na gode.
Amin. Allah saka da alkhairi. Yasa tuwa yanda za a yi. Iri-iri ka ga mutane suna cewa abin da ya fi bani mamaki shi wato wai tawassali da sunayen Allah fa wai yana kaiwa ne zuwa ga halaka. Wallahi abin da suka ce ke zuwa ga halaka. Inna lillahi wa inna, wallahi. Zuwa ga halaka yake kaiwa tawassali da sunayen Allah zuwa ga halaka. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Gashi nan kuma a cikin Addurratul Kharida Sheikh Muhammad Nazifi yana faɗi. Yana la tadhkuranna asma'a dhil jalali li gardin yaqulu lil wabali, saboda wata manufa da yake kaiwa zuwa ga mummunan sakamako shine wabal, mummunan sakamako, wato shi zuwa ga me mummunan sakamako shine ko mummunan ƙarshe shine shi ambatan asma na sunayen Allah, asma na Allah. Wai ya zuwa wala ƙarya ne, ba yanda za a yi wani wanda kuma kana jin. Assalamu alaikum. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ke za bayan da za a yi nan wani kuma daga wani ya zo ya zagi Allah sai kaga suna wai ba daga su ba ne. Wallahi. Yace fa hasbuna dhikru salatul fati, salatul fati ya ishe su. Fi hasalamatu li kulli sabihin, dukkan mai tasbihi akwai kuɓuta, ba abin da zai same shi. Amma roƙon Allah da sunayensa to ga inda yake kaiwa. Yace fi hal amanu li jami'in nasi, akwai aminci ga dukkanin mutane shi salatul fati. Yace abshir wa Bashir duna maltibasin, ya ce to kai bishara. Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya ganar da ku. Ba wallahi dai ban yadda ba, wallahi manzo Allah ba zai taɓa haka ba. Allah ya umarni da abu cikin Alƙur'ani, sannan wai wani ya zo ce wai manzo Allah ya ce wai ya hana shi. Allah ya hana abin da Allah ya umarni da shi kuma shi ma yake aikatawa, wallahi ba zai yiwu ba. Amma za ku gyara, ku gyara. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaramakallahu.
Na'am, dan uwa barka da zuwa, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad ne daga Saudi Riyadh.
To Malam Muhammad daga Saudiya, muna jin ka, sanu da zuwa Malam Muhammad.
To ya ijtihadi kuma?
A alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya sa a mizani, Allah ya sa domin Allah ake komai da
Amin, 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 amin. Allah ya mana haka. Allah ya saka.
Dama game da maganan da Malam Rabi'u ya kira.
Na'am.
Yake daɗa ƙarfafa magana akan cewa mutane akwai 'yan muna sunna, akwai kuma 'yan ɗariƙa da suke shiga riga kura da fatar akuya.
Gaskiya ne, akwai su, akwai su wallahi. Su ne masu kafi yawa.
Suke yin ko comment za ka ga yawancinsu wayannan dama ba wani ɗalibai ba ne, ba wani maganar ɗalibai a wasu, kawai 'yan gama gari ne. Kawai su wasu san menene aƙida ba. In duk duniya aka ce baka da aƙida, ai baka da addini.
A baka da addini, wallahi ba, babu addini.
To ka gani? To mu ka dama aƙidar mu shine bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko maganar da suke faɗa na cewa wai ba za ka yi tawassuli da sunayen Allah ba, sannan kuma salatul fati za ka yi kaza, za ka yi kaza. Wallahi tallahi su kansu sun sani cewa kawai kifaɗi ne, ba za su taɓa fitowa su gaya wa mutane gaskiya.
To amma za ka ga suna yawan maimaita
Saboda ba wani hankali.
An ɗora su ne a kai, suna yau za ka ga yadda suke salatul fati, zan iya cewa ko karatun Ƙur'ani ba sa karantawa haka.
Ba sa yi, ba sa yi.
Karatun Ƙur'ani.
A gida haka suke, sun saka hoto sai a ga hoton da hoton ƙarya. A hanya sai tuntuɓe sai kaza.
Lazumi, suna surutu, suna yin hauka, sai kaza. Ba wani kiran Allah da suke yi tsakani da Allah. Idan gaskiya ne da mutane suke so a bayyin raddi, ai kamata yi a fara gaya musu. Idan da za a yi harkar addini, kamata ya ce a manzo Allah ya ce da ba dan zai takura wa al'ummarsa ba da a dinga yin asuwaki a kowace sallah. To a ji su a nan, a ji mu a nan, ana yi kaza kaza haka. Amma babu yadda za a yi a ce wani wai a ce wai salatul fati ko kuma tawassuli da sunayen Allah ba daidai ba ne, wani abu ne daban. Ai ga hankali ne, hankali ma ba zai ɗauka.
Allah ya
Sai dai muna fatan da mu da su ɗin Allah ya dawo da mu hanya madaidaiciya.
Amin. Akwai wani wanda yake kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da dan uwa, da wa muke magana?
Sunana Sadiq Abdulkadir daga nan Nasara na Najeriya.
To Malam Sadiq.
Wato na kasance ina bibiyan shirye-shiryen da kuke ainihin. Kuma Allah ya saka muku da kai.
Amin Malam Sadiq.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka Malam Sadiq.
Hello?
Muna jin ka Malam
Wato dangane da maganan batun da mutane ke yawan cewa wai shi raddin nan yayi yawa a daina. Ni ina ganin gaskiya ba ya adalci ba. Jama'a su kalli karatukan sunan nan a matsayin abu ne kamar gamammiya baki ɗaya. Yayin da ku ta nan kuke mai da rabi, in dai karatu kake so akwai malama da yawa da wasu kafofin ke sa littattafai, sai ka je ka bi wannan karatun, duk ɗaya ne. Nan ana rabi, can ana karatu da abu na duk gaba ɗaya aikin sunnan ne. A nawa ganin, duk da cewa ni ba malami ba ne. To ina ganin raddin nan da kuke abu ne daidai, kuma mu gama gari muna amfana da shi dan ya nuna mana abubuwa da yawa, kuma ya kan ƙara mana ƙarfin imani da sabati da ƙarfin gwiwa gaba ɗaya.
To Allah ya
So a daina kashe gwiwa mai a yayi yawa. A yi Matukan ana yi da ikhlasi ne to Allah.
ba mai kashe mana gwiwa ba. To wannan shi.
Matukan da ikhlasi ake to Allah lallai Allah na tare da ku.
Insha
Allah ya ba da nasara ya taimake mu baki ɗaya.
Amin amin, Allah ya sa. Dama mu ai ba wanda ya kashe mana gwiwa. Waye zai kashe mana gwiwa? Ni. A ta wani na baku labari. Akwai wanda yake ce mun, ya ce wai kai Alkanawi. Akwai wanda ke ce mun wai ka Alkanawi ba dan a san ka wai kake wannan abun ba, to ba an san ka ba sai ka bari. Sai na ce to kaga aiki na ya nuna ma ba dan a san ni ba ne kenan, tunda an san ni din ma na ci gaba. Kaga sai ka canza wata ƙofa. Allah ya shirye su. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, dan wadawa muke magana?
Kana magana da Salihu Dawude daga Maiduguri.
To barka zuwa Malam Salihu daga Maiduguri.
Ina gaishe da malam, ya sanyi, ya ayyuka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin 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 Malam Salihu, amin.
Wato malami ya karatuttuka da ake yi ko? Na fahimci an samu wani ci gaba, amma yana da ba kowa ne ya fahimta ba.
Allah ko.
Ci gaban da kuma nake da an samu shi ne, da can idan aka fito aka yi irin wannan karatukan sai a ce ai ba ku gane larabcin ba ne. To yanzu kuma gashi nan karatu na fitowa, amma kuma an daina magana ba a gane larabcin ba. Ka san dalili kuma?
A'a.
Dalili shi ne tunda wanda suka ɗauke shi a matsayin shi ne alƙiblarsu. Malam Yusuf Musa Asadu suna ya zo ya nuna kuskuren a larabci, bidiyo kuma ko aka nuna amma rufe musu baki. To kaga wannan ya nuna su ba addini na gaban su, malaman su ne a gaban su. Amma da ba a ɗauko wannan bidiyo a nuna shi ma shehun ya rubuta kofi na larabci ba, ya kashi sun fito suna a larabci ne ba ku gane ba. A magana ne ba ku gane ba. Amma yanzu kaga ba a magana gyaran larabci, a yi shiru.
Allah ya samu dace.
Wannan yake nuna tabbacin ana samun ci gaba a karatuttukan da ake yi.
Manyan nasu kaga su ba su iya magana ita tun da jahilan sun yi shiru, yanzu su manyan in sun yi su fito zo su kare wannan abubuwan da ake karanta a cikin littattafansu.
A wala ba su yi.
Amma a ce wai kamar karatun da aka yi yanzu nan, a ce ba za a yi tawassuli da sunan Allah ba, to da me za a yi tawassuli kenan?
Sai ya zuwa wallahi.
Allah ne ya shirya su kawai za mu ce Allah ya sa su gane su da hanyar da yake Allah taimake ku kuma da kuke ilimantar da jama'a.
Amin. Amma Amma dan uwa.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Kaga wato da ban so na sa Da ban so na sa wani bidiyo ba, amma kuma sun ce karanta larabcin shi ke sawa ka zama munkiri ma.
Wa alaikum salam. Na'am.
Karatun nahawu da kaza wai kai tsaya isa insha Allah zan samu. Wallahi kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan shehunan su. Wallahi wannan mutanen Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane, Allah ya sa su gane, Allah ya sa su gane, sa su gane. Wallahi abin akwai wannan ɗan babban shi wallahi. Eh da Allah a daina kira. Eh da Allah wannan mai sunna sabbin ya daina kira, zan sa wani abu. Assalamu alaikum. Sheikh. Sheikh, yau da Allah ɗan kashe ɗan daina kira, ina sa wani abu. Ɗan kashe da Allah, ina sa wani abu ne.
In an sadu da ni shehu.
Shehu ya ce in an sadu da ni shehu.
Wanda ya so ni.
Wanda ya so ni.
Shi naɗe mishi
Shehu ma ya masa
Amana. Assalamu alaikum. Sheikh, na ce ka yi haƙuri da Allah, ina sa wani abu ne.
أحبني كل مهمني.
Assalamu alaikum.
Samun sa.
Ana samun sa.
In an sadu da ni shehu.
Shehu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sheikh, cewa ne ka yi haƙuri, ina sa wani abu ne, zan yi kiran ka in na gama. Hello?
Assalamu alaikum.
Cewa ne ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ina sa wani abu, zan yi kiran ka in na gama.
Ta.
Wanda ya so ni.
Wanda ya so ni.
Shi naɗe mishi amana.
Shehu ma ya masa
Ko da ishara.
Ko da ishara.
Shin kai shi. Shin kai shi.
أحبني كل مهمني إلى حضرة الأولياء ولو كنت رامزا.
Wanda ya so ni.
Wanda ya so ni.
Nakan naɗe mishi.
Nakan naɗe mishi.
Hamada a daji.
Daji.
Hamada.
Hamada.
Nakan naɗe shi.
Nakan naɗe shi.
Naɗe mishi hamadan nan.
Idan na naɗe mai wannan daji hamada.
Shin kai shi halarar Allah.
Shin kai shi halarar Allah.
Ko da da ishara.
Ko da da ishara.
Ba zikiri.
Ba zikiri.
Ishara ishara.
Ishara ishara.
Shi gane Allah.
Shi gane Allah. Yau.
Abin shehu.
Mala ce abin shehu.
Ba batun karatu ba ne wo. Na littafi.
Mala ce abin shehu ba batun karatu ba ne.
Sai ga malami.
Ni shehu wai abin shehu ba batun karatu ba na littafi.
Ka san nahu.
Mala ce ka san nahu.
Ka san sarfu.
Ka san sarfu.
Ka san balaga.
Ka san balaga.
Ka san mantiq.
Ka san mantiq.
A'a, ba haka ba.
Mala ce abin shehu shi ba.
Wannan in ka san su.
Wannan in ka san su nan.
Shi zai mai da kai mushiri.
Shi zai mai da kai mushiri.
Eh.
Na?
Domin abin ya wuce littafi.
Domin wannan na shehu ya wuce wannan.
Ya wuce littafi.
Ya wuce littafi.
Allah eh.
San su nan.
Shi zai mai da Ba batun karatu ba ne wo.
Shehu.
Na littafi.
Mala ce abin shehu ba batun karatu ba ne.
Sai ga malami.
Ni shehu wai abin shehu ba batun karatu ba na littafi.
Ka san nahu.
Mala ce ka san nahu.
Ka san Sarfu.
Ka san sarfu.
Ka san balaga.
Ka san balaga.
Ka san mantiq.
Ka san mantiq.
A'a, ba haka ba.
Malam ta Shehu shi ba.
Wannan in ka san su
Wannan in ka san sunan Shi zai mai da kai munkiri.
shi zai mai da kai munkiri. Eh.
Na.
Domin abin ya wuce lissafi.
Domin wannan na Shehu ya wuce wannan.
Ya wuce lissafi.
Ya wuce lissafi.
Sai ka zama babban munkiri.
Sai ka zama babban munkiri.
Ya ce na san nahawu.
Ya ce na san nahawu.
Na san sarfu.
Na san sarfu.
Na san balaga.
Na san balaga.
Na san mantiq.
Na san mantiq.
Na san luga.
Na san luga.
To she ga wani ilimi kuna Zai shi gwada.
Shi ne ga wani ilimi kuna so. Lokaci ya zai gama.
Ce na ko wani ilimi. Ce ilimi ya kosa ya kosa.
Ma shi ce ilimi ya kosa ya kosa.
Ce ba wani ilimi.
Shi ce ba wani ilimi.
Da zai gwada maka Allah.
Da zai gwada maka Allah.
Kamar nahu.
Kamar nahu.
Kuma haka nan ne.
Kuma haka nan ne.
Ko ba haka nan.
Kuma ba haka ba.
Kago.
Na'am.
Domin wanda suka san Allah nan.
Wanda suka san Allah.
Da nahu suke misali.
Da nahu kuma lokacin suke misali.
Tana kara ma'rufan.
Da za kulli akili.
وما أريد المختار إلا بنفسه.
Tana kara.
Tana kara.
Ko da kara.
Ma ya ce Musa ala kuma na kira.
Abin da ya zama ya watsu.
Abin da ya zama ya watsu.
Kamar ka ce rajulun.
Kamar ka ce rajulun.
Mutum.
Mutum.
Ya kama kowane mutum.
Ya kama kowane mutum.
Ko.
Na'am.
Eh?
Na'am.
Shi tana kara.
Tana kara.
Amma ma'rufan.
Amma ma'rufan daga kulli aqil.
فما عرف المختار
إلا.
Allah ya samu dace. Abin da yasa na sa ɗan uwa, saboda na ji kai ne kake bayani, sai su ce wai ba a gane larabcin ba. Allah ya sa mu dace. Da ita suke ne ba da larabci ake ganewa ba, to shi ne. Allah ya shirye su. Yasa wannan halka ta 11 ce, ƴan uwa, kada ku manta, insha Allahu za mu shiga har halka ta 12 kenan idan Allah ya kai mu gobe. Wannan dai shi ne a yau za mu zo ƙarshen wannan zama. Duk abin da muka yi daidai Allah ka sa mu cikin ladan, wanda muka yi kuskure da gare mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna kira akwai wanda.